Sauraron barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaran na yau Litinin. Muna 15 ga watan Ramadan, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 25 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon da sauraron mu, ta da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda zan fara bayyana muku da cewa gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar na 'yan sanda Isufu Muhammad ya halarci wani taron addu'o'i da aka shirya wa jami'an tsaron nan da suka kwanta dama a sakamakon artabin da suka yi da 'yan ta'adda. Abubakar Mamman Marfi da Nasiru na Kakale sun aiko mana da rahoto.
Gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar na 'yan sanda Malam Isu Bamanta, da rakiyar wata muhimmiyar tawaga da ke mara masa baya, sun kasance a wurin addu'ar zana'idar a cikin harabar masallacin Kwamfanyi da ke nan garin Maradi. Da isar su, gwamnan jihar Maradin ya samu tarbe na karama da ban girma ne daga shugaban rundunar tsaro mai lamba 6, kafin ya kasance a wurin inda tarin jami'an tsaro na barikoki daban-daban ke jiransa. Nan take malamai al'ulma'u magada annabawa suka tafiyar da addu'o'i da fatan Allah Subhanahu Ta'ala ya shafe ƙasar goshin wanda suka riga mu gidan gaskiya, ya ji kansu da rahama, ya kuma sa kwanciya hutawa, tare da fatan sauran guda 27 yanzu haka da ke gadon jinya ya tada kafaɗinsu, ya kuma ƙara ma dakarun ƙasar Jamhuriyar Nijar nasara a duk lokacin da za su aron gama tsakaninsu da 'yan bindiga daɗi, ya kuma baiwa zuri'ar mamatan juriya ta rashin su. Abin cewa a nan, Allah Subhanahu Ta'ala ya shimfiɗar da zaman lahiya ta tabbata mai ɗorewa a faɗin ƙasar mu baki ɗaya, kamar da take a cikin zukatan hukumomin Jamhuriyar Nijar, kan gaba shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da shugaban gwamnatinsa Mohamed Ali Lamine Zeine.
Ƙungiyar Kwasana reshen jihar Diffa sun yi wata sanarwa wanda a ciki suka yi godiya tare da nuna goyon bayan noman gandarin da za a bunƙasa kuma a ƙarfafa shi a jihar Diffa.
Kowace kasa wanda take da tattalin arziki ko ta haɓaka, abu biyu wannan babu kasa baya taya: noma, kiwo. Abu na farkon, inda ya zama lahiya akwai wannan abu biyu nan, babu ba kasan da zai haɓaka. Yau gwamnatin CNSP ta yi la'akari, ta yi nazari, ba da komai ba ne ba, kuɗin da ake kawo mana a ƙasashen waje na cikin bayar, yau mu muke da bayar. Mene wannan bayar? Sun yi nazari, masu ilimi sun yi kididdiga, suka yi créer fonds de solidarité. Yau an zo bisa noma, kowace jiha yadda aka ba kasonta an ba nata. Amma abin murna, abin farin ciki na farko na Difa ne. Ma wannan abin mu gode ma Allah, mu ma CNSP godiya, mu ma kanmu da kanmu ma godiya, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da alkunut. Kenan me ne ya muna sauran nan da gaba? Mu akwai abin da muka dogara da shi nan da gaba, ba wanda zai kawo mana tallafi ba, sai dai mu mu ɗauki tallafi mu kai ƙasashen waje.
Abin da zan ce muku, yanayi sabo muke tahiya da shi a Nijar. Sabon incin kanmu muke nema a Nijar, wanda ake cewa souveraineté. Kuna gani dai a télé kullum ana débat, kullum ana débat. Don menene ake cewa souveraineté? Shi kasa, in dai kullum za mu meka kogonmu na bara a wa'ansu su ba mu tukun mu tahiyatar da aikin kasanmu, kullum mu ne a kasa. Sai dai mu yi su abin da su suke so, ba don mu abin da muke so ba. Don shi ne yanzu tahiya ya tsake kenan da aka yi nazari kamar da ya hudi shi, in dai baka da souveraineté, surtout souveraineté alimentaire, in dai kai abinci ma wanda za ka ci a cikin kasa baka iya samu ma 'yan kasa, to wallahi gaskiya baka da souveraineté. Don shi haka nan ne yanzu gwamnati ta yi nazari kenan, aka ce za a bunkasa noma a ƙasar nan. Kenan wannan babban abu ne. Yau in muka ce za mu yaki talauci, yakan talauci bai yayuwa sai da yunwa. Duk abin da ka samu, in ka ce sai ka siyo abinci za ka rayu, bai yayuwa. Allah ya wadace mu da kasa mai albarka a Nijar kenan. Kuma muna a cikin kasanmu akwai ruwa, a susarkinmu akwai ruwa. Kenan mu da kanmu za mu tashi mu yi noma. Programme kin gwamnati, irin da ake siyo shinkafa a wani wuri, ya kamata a ce mu Nijar mu ma a wani wuri za a ringa zuwa ana sayan shinkafa wajen manomanmu. Shine objectif kin.
Gwamnati ya koya mana yadda za a kama kifi, puisque ya kawo matériel ya sa a hannunmu. Kenan mu ne ya kamata nan wata 4, 5 Mu kwatanta mishi ga kifin da muka kama albarkacin koya mana da suka yi. Don shi ne muke nema ga al'umma. Mutane mun san Difa, mutane suna da zuciyar noma, muna da ƙasa, muna da filin noma, muna da ruwa. Dama talauci ne ya sa ba mu da kayan aiki, yanzu Allah ya sa gwamnati ya kawo kayan aiki. Talaka babu inda za ka kama mishi in ba fannin noma da kiwo ba. Wani projet, wani waye, wannan dukan mutane daga yanzu ya kamata mu rihe wannan. Mutum ya kawo wani taimakon shi ma ya kawo mana yanda mu za mu taimaka ma kanmu da kanmu. Ba ya ba mu taimako ba. Don yanzu tun daga nan ina kira mutane, kowa in ya koma vraiment ya sa cikin kanshi aiki ya tashi, noman gandari ya tashi, kowa da kowa ya tashi sa kanshi ya zamanto nan da lokaci kaɗan a ce ga shinkafanmu, ga masaranmu, ga mu za mu kai yamma.
Al'ummar Kurfai da suka hada da sarakunan gargajiya, malamai, magada annabawa da dai sauran dukkanin al'ummar da ke yankin gundumar Filinge sun yi wani taro wanda suka karanta Alkur'ani mai girma da yin addu'o'i na fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Daga bisani sun yi sanarwar goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da gwamnatinta. Alhaji Bizu Abubakar ya haɗa mana rahoto.
An soma wannan taron ne da karatun Alkur'ani mai girma domin Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar ma ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali mai ɗorewa.
كل كلمة من القرآن كرامة، وكل آية من القرآن لطفا. هديت وعافنا مما عافيت.
Jim kaɗan bayan haka ne sai mahalarta taron suka fitar da sanarwa ta goyon bayan su ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da kuma gwamnati. A ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Taron sanarwar ya samu halartar illahirin sarakunan gargajiya da masu garuruwa na karkarar Hilinge da gewayenta. Adamu Idrisa Marafa shine mai mukamin sarki na riƙon ƙwarya a masarautar Kurfai. Ya yi magana ne da yawun sarakunan gargajiya da kuma masu garuruwa baki ɗaya da ke cikin wannan yanki.
Waɗannan komite na chef de village da chef de quartier administratif et tribu da ni Adamu Idris Marafa, chef de canton par intérim, shi ne mu gaba ɗaya mun kan murya guda, saboda haka gwamnati yake so. Mun yi haɗi guda da su don mu nuna ma gwamnati tsinciya maɗar minki ɗaya tsakanin wannan duka al'ummar kanton ƙin Filinge sun yi murya guda da goyon baya cikakke ga shugaban General Brigade Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa. Kuma muna tanyen su da addu'a wadda Ubangiji ita ya ba ku, za mu tanyen su da addu'a biske a samu zama lafiya da kwanciyar hankali. Shi dai da a ƙarshe abin da ya kamu yau shine me shi muke cikin hali yau na kora Amerikawa. Kuma shi wannan kowa tabbatar da aiki ne fa, aiki ne, kuma sai mun tashi tsaye. Duk Nijerin ya kamata ya tashi tsaye, don ba yadda za ka samu incin kanka sai me sai ka tashi tsaye. Da haka muna tashi tsaye da goyon baya ga wannan gwamnati namu da addu'a da duk abin da ya nemi mu na mu haɗin kai, za mu mara ma baya da ya kori ita wannan Amerika da sojan Amerika su bar mu na ƙasar mu. Allah kuma ya rayar da wannan ƙasa ta Nijar akan aminci.
Takardar wannan sanarwa dai an miƙa ta ne ga firefe na gundumar Hilinge, wanda a cikin jawabinsa ya yi bayani dalla-dalla kan dalilan da suka sa magabatan ƙasar mu Nijar suka soke wannan yarjejeniya ta tsaro da ke tsakaninsu da dakarun Amurka. Firefen ya tabbatar ma sarakunan gargajiyar cewa zai isar da wannan saƙo na sanarwar tasu ga gwamnati har ma ta kai ga hannun shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, da ke faɗi tashin tabbatar ma Nijar cikakken 'yancin kanta.
Haka zalika al'ummar ƙasar Nijar mazauna ƙasar Almanya sun yi sanarwar goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP kamar haka.
Mun ce muna roƙon 'yan CNSP saboda wanga wata watan alfarma ne, wata ne inda mutane ya kamata kowa ya yahe mu kowa. Don haka muna roƙo gare su, 'yan siyasa, sojawa, waɗanda duk suke kaso cikin harkar siyasa, muna roƙon su su yahe musu, su sake su, su je gidajensu su samu su yi azumi, su yi sallah tare da iyalansu. Wannan muna roƙo gare su, su diba al'umma, su diba kukan mutane, su yi ƙoƙari su yahe mutanen nan don Allah a sake su. Bayan haka kuma mun samu labari da cewa satin da ya wuce an kashe muna sojawa a wani gari wanda aka ce ma Bankilare, Tangai cikin Bankilare. Kuma wannan mutane Muna musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su aljannatu firdausu bi gairi hisab. Saboda waɗannan mutane, saboda Niger, saboda 'yan Niger, saboda ciwon Niger, saboda patriotism suka mutu. Don haka mu ko da muke nan muna tare da su, kuma suna cikin addu'a, mun sa su a addu'a kullum. Allah Ubangiji ya ba su aljannatu firdausu. Duk inda 'yan Niger suke, Allah ya kare mu. Allah Ubangiji ya kare mu na Niger. Allah Ubangiji ya kare mu na CSPM. Allah Ubangiji ya kare mu na duk wanda yake nan tare da mu. 'Yan Mali ne, 'yan Burkina ne, duk wasu ƙasashe wanda suke tare dan suna so su ga Niger ta hita cikin wata wahala da yake ciki. Allah Ubangiji ya kare mu su. Assalamu alaikum.
Za mu sake dawowa da rahotonmu na zance na wajen yankan gida da mahauta suke yi. A zagayen da muka yi a mayanka, babban mayankar birnin Yamai, mun gano cewa lalle yankan gida na ƙara durƙusas da wannan mayanka da ke nan birnin Yamai. Shi dai yankan gida wasu mahauta sun samu safarar yin shi, wanda kuma ya saba ma ka'ida. To amma Alhaji Bizu Abubakar ya haɗa mana rahoto a kai.
Mayanka ta babban birnin Yamai da ake kira abatuwar a turanci an girka ta ne domin yanka dabbobin da al'ummar musulmin Yamai za su ci lahiya lau ba tare da sun fuskanci wata matsalar cututtuka ba. A mayankar ana ƙoƙarin kiyaye haƙƙin musulmi, inda ake yankan dabbobin kamar yadda shari'ar musulunci ta gindaya. Sannan kuma ga likitocin dabbobi da ke binciken lahiyar naman kafin a saka shi a cikin manya-manyan kwantina na sanyi inda ake adana shi har lokacin da mahauta ke ɗaukan shi zuwa kasuwanni. To amma kwani tashi yau sai ga shi wannan mayanka ta nan babban birnin Yamai tana fuskantar matsalar yankan gida da waɗansu mahauta ke yi a unguwanni da dama na nan babban birnin Yamai. Dalilin da yasa kenan ofishin darikitan wannan mayanka ta babban birnin Yamai ya yi wannan kira domin kowa ya farga, in ji Dr. Isaka Ɗanjimmu, daraktan fasahar aikin yanka a mayankar birnin Yamai.
Abin da ya samu kai wannan kira, kun ga na ɗaya, wannan lokaci da muke ciki, lokaci ne da tabarkala mutane suna yawan cin nama, sabida wannan wata na azumi mai albarka. To, abin da muka yi lissahi, mun gano a cikin garin Niamey, don kan mu ce ma 30 a 40% na naman da ake ci, don mu gaya ma mutane baya biyawa na mahauta. Ba biyawa mahauta. Nama ne da mutane suke yin yankan gida. Nama ne da mutane suke yi yanka can ƙauyen gari. Kuma wannan aiki da suke yi tare da complicitan wa'ansu suke yin ta. Wa'annan busashe da suke yankawa, busashe ne, wa'ansu na sata ne. Mutane su sani. Wa'ansu busashen suna da cutoci. Duk wannan control ba a yin shi. To jama'a, mu jan hankalin da muke yi, don mutane su gane cin naman da bai biyo mahauta ba, cin cuta ne. Akwai cutoci, salmonellosis da Escherichia coli da menene duka dai wa'anda suke sa zawo, wa'anda suke sa amai, toxi-infection de collectivité da ake gayi da turanci. Jama'a, mu abin da muke so, wannan tahiya, muna son jama'an Niamey en particulier da su da 'yan environ ɗinsu su kama mumu, su kama mumu.
Domin shayo kan wannan matsala ta yankan gida da ta yi kaka gida a wannan babban mayanka ta birnin Yamai, ofishin darikitan mayankar hannu da hannu da ƙungiyar mahauta da kuma ofishin kula da lahiyar nama a mayankar na ci gaba da lunka ƙoƙari, kamar yadda sarkin Hawa na nan babban birnin Yamai Alhaji Yahaya Ma'azu ya shaida mana kafin ya yi wannan kira ga mahauta masu yankan gida da kuma al'ummar Yamai baki ɗaya.
Ina kira da jama'a mutanen gari ko su sai sun kama muna dan yaƙi wanga tare da suna za a yin shi. Dan duk wanda ya kama wanga yaƙi kawai jihadi na yayi. Bangaren da mahauta, abin da sa nake son in ja hankalinsu. Kaga lokacin da ake yankan gida da muna aikin organisation quota, an ce saboda quota na aka yankan gida. To yanzu wannan tsari na quota an aje shi. Yau in kana da dabba ka kana kawo abattoir ka zo a yanke ma da a ba mutane al'umma nama mai lahiya. To yanzu duka kuma babu quota, kuma babu kuma yanka, babu yanka abattoir. Kowa ya sani nan ga kasuwar dole abattoir na gare su. Ga sunan suna yanka, su yanka shanu, su yanka bisashi. Nan tura kuma Su yanka shanu, su yanka bisashe. Eh, an ka ya kamu yansu su ɗauko aduna da mutane. Polis bai iya shiga, an taɓa masa da polis can. Kuma an gaza ɗaukar mataki a benga. Tun da wanga an ce maganar ƙasa ta, don Allah inda gaske suke ya kamata su yi mana maganin a benga. Tun da mutanen kasuwar dole nan suka zakwa sayan nama, kullum sai sun sayi nama, amma kullum sai su muna Allah ya isa. Tun daga makwabtansu suna yanka, kuma kowa ya san da yankan gida. Mun kai mutane, mun kai mutane elibari, mun kai polisai, soji ma wanda gendarmerie, duk mun kai su mun gwada musu wurin nan, amma har yanzu ana yi.
Tabbas wannan gugurmaya da magabatan mayanka ta nan babban birnin Yamai ke yi na buƙatar haɗin kan kowa da kowa domin kiyaye lahiyar al'umma babban birnin Yamai wajen samun nama mai kyau, tsabtatacce, wanda ya bi ƙa'idodi na yanka kamar yadda musulunci ya tanadar.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin abokan aiki da suka taya muka gabatar da shi tare da taimakon Alhaji Bizu Abubakar da taimakon Baro Arzikar suka.